Wato lallai Peter Obi na sani gwamna ne na Anambra wanda ya mulkin shi cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, kuma ya kawo jiharsa ci gaba da bai misaltuwa. Kuma shi ne wanda ya fito neman takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour a shekara ta 2013. A zahirin gaskiya dai a baya akwai maganganun da suke watsuwa, shine na cewar idan har muka zaɓi shi Honorable Peter Obi a matsayin shugaban ƙasa, to za a tabbatar da Biafra, wanda kuma nima a bayan akan wannan nake. To idan ka kasance kana bincike, baka zauna a kan sai abin da aka gaya maka ba, to za ka samu sauƙin al'amura. To cikin hukuncin Allah, a iya bincike-binciken da na yi, sai na gano ashe fa shi wannan wanda ake magana Peter Obi masoyi ne ga 'yan Najeriya gabaki ɗaya, musamman mu 'yan arewan ma. To a zahirin gaskiya ba na mantawa akwai abubuwan da suka faru wanda su zan kafa hujja da su. Na farko, lokacin da yana gwamna, a shekaran shi ta ƙarshe a mulkin shi ne, lokacin yana gwamnan Anambra, akwai me ake kira ambaliya da ya auku a ƙasar Kogi. Peter Obi ya tashi da kanshi ya je har cikin ruwan na ya shiga. Kaga ba jiharsa ba ce, ba ne yake mulki ba, kuma yana shekararsa ta ƙarshe ne. Kaga inda mutumin banza ne ba zai je ba, balle har ya yi tunanin a taimake su. Ya tashi ya je. Idan kuma ka duba, za mu iya cewa kogin nan ai tana arewacin ƙasar nan ne, amma Peter Obi ya ɗauki kafan shi ya je har wajen. Na biyu, lokacin da Peter Obi ya zo suka yi zama da Elders Forum na Arewa, wato ƙungiyar dattawan Arewa, ai abin da ya fara gaya musu shine cewar idan har Allah ya sa ya ci zaɓe, to 'yan Arewa za ku ji daɗi. Ashe ko masoyin ci gaban Arewa ne. Baya ga nan, Peter Obin nan shi ya buɗe baki a wannan lokacin kamfen ɗin. Ai in ba mu manta ba, dukkan mu mun san cewar an yi ambaliya a garuruwa daban-daban. Buɗan bakin shi ya ce a manta da maganar kamfen, yanzu a duba yadda za a taimaki wanda ambaliya ya cinye su. Ashe ko masoyin al'ummar ƙasa ne, mai kuma neman ci gaban ƙasa ne. Shawara ta, kamar yadda ka tambaya ta ƙarshe ga mutane, shine wannan siyasa ne. Duk wanda zai kawo muku ci gaba a ƙasarku shine abin zaɓa, shine abin da za mu zaɓa. Ina da katina, matsayina na mai wanda zai yi zaɓe, duk wanda na isa da shi, ina mai jawo hankalin kowa, to alherinmu yana ga Peter Obi. Siyasa ta bambanta, addini daban, siyasa daban. Idan muka duba ma a har kullum, su fa wanda suke saman nan, da Bayarabe da Ibo da Malam Bahaushe da koma wayi a sama, su fa tare suke. Da musulmi da wanda ba musulmi ba a sama, duk tare suke, duk tare suke. To idan mu a nan ƙasa muna raba kanmu matsayin wannan, a kai musulmi ne, kai Bayarabe ne, kai waye, ai mu ne ba mu nemi wa kanmu ci gaba ba. Kuma mu a har kullum ta ya za a yi mu samu ci gaba ne? So don haka maganar bambancin addini ko bambancin kabilanci ya kamata mu ajiye shi a gefe, mu duba waye zai mana abin da zai taimaki ƙasar mu Najeriya, don ba mu da wanda ta fita.